Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganan nan tawa, inda za ku ji wani shahararren ɗan TikTok wanda ake kira da Babban Kai, inda shi a tunaninsa idan mutum ya yi Turanci ba daidai ba zai gyara masa. Sai dai hakan ya biyo baya ne inda ya gyara wa Garzali Miko, inda suke ta cece kuce. Haka zalika wani zama da taro da aka yi, Zara Diamond ita ma ta yi kwafsi kuma ya faɗa wato mata gaskiya. Sai dai hakan ya jawo cece-kuce, inda sun jima suna ta fama suna ta cece-kuce a tsakaninsu, inda suka ce su ba sa so ya biya matsa musu da za su zo su ɗan yi turancinsu na siyarwa ɗan kaɗan, shi ya yi ƙoƙarin gyara musu, sun fi so su kwafsa kuma a wuce gurin. To, me za ku ce a game da wannan batu nasa? Za mu kunna muku bidiyon nan ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Fatanmu Allah sa mu dace.
An taɓo mu kwanaki, na ja miki kunni akan ki iya bakinki.
Yawancinsu ba su da cikakken ilimi.
Amma kika ƙi, to mu je zuwa.
Idan muna tare da kai muka yi fada, irin muna tare ba wai rabuwa muka yi, to komai zai iya faruwa because I can break everything in the room.
Fita mana! Sai dai ki amfani da could ko ki amfani da would. I could destroy everything in the room ko kuma I would destroy everything in the room. Saboda magana ce da ake hasashenta idan abin ya faru, ga ke kuma abin da zaki yi, shi ake kira subjunctive.
Fin kenan yanzu samarin ku duk talakawa ne.
Fita mana! Talaka shine bai da amfani. To bari ki ji abin da Allah ya ce: walaqad karramna bani adam, lallai mun daraja 'yan adam, wa hamalnahum fil barri wal bahri, muka ɗauke su a cikin ƙasa da cikin teku, wa razaqnahum min at-tayyibati, muka azurta su daga ababe masu kyawu. A ƙarshe yake cewa wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, mun fifita su daga dukkanin abin da muka halitta da fifiko tabbatacce, in ji Allah. Kun ɗauka cewa kuɗi shine kaɗai ni'ima ko? To za ku haɗu da Allah.
Talakawa ne, ba abin da suke muku a relation.
Fita mana! Sai dai ki saka relationship ba relation ba. Sannan ki sani ba relation ake cewa ba, shon ba ne, a shan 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 relation. To ba relation din zaki sa a gurin ba, relationship. Me yasa ba za ki sa relation a gurin ba? Saboda ita kalmar relation tana gwada dangantaka ne, ita kuma relationship tana gwada alaƙa ta me? Soyayya ko ƙauna. Diamond Zara. Get out! Get out! Get out! Get out! Fita mana! Fita mana! Fita mana! Eh mana!
Da katan kan gashi nan sai fama yake da yan TikTok. Yadda to turancin ya amfane shi, ya je aiki mana. Ya je nemo wani abin ya riƙa yi, ko shi burinsa wasu su faɗa ya ce ba daidai ba. Ai makaranta zai je ya taimaka wa al'umma, in suka yi turancin ba daidai ba zai taimake su. Amma ka zo TikTok da
Fita mana! Dole ku so a ce babu ni a TikTok saboda ina hana ku yin wulakancin da kuke so ku yi. Ba zan bar ku ku yi yadda kuke so ba. Kuna kallon duk wani wanda bai samu damar yin karatu ba a matsayin kashi. In dai ina da rai, babu wani wanda ya isa ya yi amfani da boko ya ci zarafin talaka ko ya ci zarafin al'ada ko ya ci zarafin addini. Wannan ƙarya ne. Matuƙar za ka zo ka yi amfani da boko ka gwada wai kai kafi mutane daraja, ka gwada wani iya yi wai kai na daban ne kawai dan ka yi boko, ka ci zarafin na ƙasa da kai, kai kai ne mutum, saura da ba su yi boko ba su ba mutane ba ne. Wallahi sai ka fita, dole sai ka fita. Muna so ne ku gane cewa boko bata baka damar cin mutunci ga addini ko ga al'ada ko ga wani talaka ba. Shi yasa duk wani wanda ya amfani da boko ya ci zarafin addini ko ya ci zarafin talaka ko ya ci zarafin al'ada, dole sai ka fita. Fita mana, eh mana.
Sai dai daga bisani inda Garzali Miko yake cewa shi fa Babban Kai sai fama yake da Turanci, ya gagara zuwa ma ya samu aiki. To, me za ku ce a game da wannan batu da kuka ji? Fatanmu Allah sa mu dace.